Ana dab da yi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki idan dai har ita zanga-zangar ba ta samu nasara ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Yanzu yanzu malamai suka fara goyon bayan zanga-zangar da za a aiwatar a ƙasar ta Najeriya, wanda da daga bisani sun ƙi nuna goyon baya. Kasancewar gwamnati ta san da abin da 'yan ƙasar tata ta Najeriya suke so su aiwatar fa, lalle babu shakka ba su ɗau wani mataki na ganin cewa za a rage wa talakawan Najeriya raɗaɗin abin da yake damunsu ba. Yadda aka daɗe ana lalata ƙasar Najeriya, gyara lokaci ɗaya da wuya ya yiwu, shi yasa gwamnatin Najeriya ta zura ido ita ma ta ga sarautar Allah, kamar yadda a da lokacin da ake ciwa talakawa tuwo a ƙwarya su ma suka zura ido akan suna ganin irin abin da gwamnatin take musu babu yadda za su yi. Kamar yadda yanzu su ma suke so su ɗau mataki akan gwamnatin, dole sai dai ta zura ido, domin kuwa babu ta yadda za a yi ta fara cewa za ta yi gyara, gyaran kuma ya yiwu. Ta yadda aka lalata tattalin arzikin ƙasar Najeriya da tsaro da sauran abubuwa irin na yau da kullum. Lallai babu shakka duk wani abun morewa a yanzu haka ƙasar Najeriya ba ta da shi. Ta zama kamar ita ce matsiyaciyar ƙasa lamba ɗaya, sai dai kuma ita ce mai arzikin ƙasa lamba ɗaya a ƙasashen Afirka. Ta sanata shugabanni ne ake so a lalata ƙasar ta Najeriya kuma a tsiyata ta. Shi yasa talakawan suke so su yi yunƙurin kawo juyin mulki domin ciyar da ƙasar Najeriya gaba. Ba kamar yadda su kansu shugabannin suke so su ga sun lalata dukkanin wasu abubuwa na more rayuwa a cikin ƙasar ta Najeriya ba. A daidai dai wannan lokaci Bola Ahmed Tinubu bai ce komai ba, haka zalika manyan 'yan siyasa, amma malamai sun fara yin maganganu akan cewa suna goyon bayan hakan ya faru, duba da yanayin yadda talakawa suka rasa mafita. In an ce idan an yi wannan zanga-zanga zai zama an shiga cikin matsala matsananciya, to fa lallai babu shakka in ba a yi ɗin ba ma ana ciki. Wanda waɗansu mutanen suke a cikin ƙasar Najeriya suke rayuwa ko a rayu ko kuma a mutu. Bi ma'ana dai mutum bai san lokacin mutuwarsa ba dama sai Allah, amma za ka ga mutum yana sa ran cewa ya kusa tafiya. Wataƙil tafiyar ita ce hutu a gare shi akan yunwar da yake ji da sauran abubuwa da suke addabar rayuwarsa, matsaloli daban-daban. To dai wannan shine dai dama abin da ake cewa idan ka ga tsani yayi yawa sai ka nemi mafaka ka fake inda kake ganin cewa ruwa ba zai jiƙa ka ba. Akan haka aka fito da hanyar yin zanga-zanga, wataƙil wannan ya kawo maslaha. Masu sauraron mu ne yau da kullum, duka duka wannan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi. Ku ci gaba da biyon mu da comment da liking MDTV Hausa.